Wai don me take neman gwamnatin jihar Adamawa ne? Don me take neman shugabanci? Ba don tana ganin akwai ci gaban da za ta iya kawowa ba? To ga wanda yake kawowa. Kuma kotu ta tabbatar da cewa ba ita ba ce halittacciyar gwamnan jihar Adamawa ta ci zaɓe, ga wanda ya ci. To idan da gaske ne tana kishin jihar Adamawa, ta zo ta mara wa mai girma gwamnan jihar Adamawa Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri baya, a tafi tare domin a gina jihar Adamawa. Domin ko maƙiyin jihar Adamawa ne ya ga yadda jihar Adamawa take a yanzu, ya san cewa mai girma gwamna yana gina jihar Adamawa. Kuma jihar Adamawa ba jiha ce wadda irin ki za ki zo ki yi gwamna ba, wannan muna faɗa a baya. Kuma ya kamata a yi wa al'ummar jihar Adamawa jaje sanadiyan cire, sakamakon cire wannan ɗan majalisa mai mazaɓa guda uku, Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da mazaɓar Gire. Domin ba ƙaramin asara ba ne aka yi.
Wani zai ce don mi kotu ta yanke hukunci ta tribunal cewa Ahmadu Fintiri shi ya nasara, kun ji daɗi, ita kuma wannan kotun ta yanke hukunci cewa wannan ɗan majalisa bai cancanta ba, kuma kun hito kuna sukata.
Mai girma gwamnan jihar Adamawa shari'arsa daban da wannan shari'a. Amma dai ni ina tabbatarwa al'umma cewa ƙudirin shi wannan ɗan majalisar tarayyar da aka kora, wallahi bai kamata a ce an zuba ido har an bari har wannan abun ya tabbata ba, domin asara ne babba ga al'ummar jihar Adamawa.
Kana so ka ce kamar wannan ɗan majalisar ma ya fi gwamna amfani kenan?
Ta yaya ɗan majalisa zai fi gwamna amfani? Wai ina baka misali daki-daki ne.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan karan mun leƙa jihar Adamawa inda muka samu bakuncin AA Lawan Uba, wani ɗan siyasa da ya ziyarci DW Hausa domin mu tattauna da shi. A sanin masu bibiyan mu ne cewa yanzu haka ana tsaka ko kuma ana kakar yanke hukunci a kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma kotunan ɗaukaka ƙara. Akan wannan batu ne muke fatar mu tattauna tare da AA Lawan Uba daga jihar Adamawa. AA Lawan Uba, barka da zuwa DW Hausa a daidai wannan lokaci.
Yawa, barkanka da warhaka.
A taƙaice wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da zaman kotu da kuma siyasar ita jihar Adamawa?
To alhamdulillahi, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki wanda yake ba da lokaci ya ara a lokacin da ya ga dama. Wato shari'ar jihar Adamawa shari'a ce wanda duk mai hankali mai kunnen basira ya san ya shari'a za ta kaya, kuma ya san halin da ake ciki. Mai girma gwamnan jihar Adamawa ya kira kansa ga mai gaskiya tun taku na farko har aka zo yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa al'umma da cewa mai girma gwamnan jihar Adamawa ya ci zaɓe ta tsaftatacciyar hanya ba ta haramtacciyar hanya ba. Domin idan ka lura, an yi zaɓe an gama, aka sake tafiya inconclusive, aka sake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mai girma gwamna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Adamawa. Abokiyar hamayyarsa ta ce ba ta yarda ba, ta je kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓe. A can ma mai girman gwamna ya zama mai nasara a wancan kotun karɓan zaɓe, karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓe. To a yanzu halin da ake ciki, ta sake tafiya kotun ɗaukaka ƙara, wanda mu mun san da cewa tana ɓata wa kanta lokaci ne, tana kuma ƙara yaudarar magoya bayanta. Domin siyasa dama zuwa kotu yana ƙara wa demokradiyya ƙarfi. Bai kamata dama a gama zaɓe ba je kotu ba, domin zuwa kotu ne yake ƙara ƙarfafa demokradiyya. To amma akwai zuwa kotun da za a yi ake kira ɓata lokaci, akwai kuma zuwa kotun da ake kira ƙara ƙarfafa ma magoya baya ƙarfi. To wannan zuwa kotu na ta ɓata lokaci ne. Kuma ni shawaran da nake bata da kuma ire-ire na da ta san da cewa zuwa kotun da take yin nan, wallahi masu bata shawara ta je kotu suna ƙara ɓata mata lokaci ne, koko suna yaudaranta ne, koko in ce lauyoyinta ba sa gaya mata gaskiya. Domin duk wanda ya san halin da ake ciki a shari'an jihar Adamawa ya san da cewa duk mutumin da ya kai mai girma gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri kotu yana ɓata lokacinsa ne. Bari in baka misali, tun ranar da aka gama zaɓe zuwa yau, so ɗaya ta taka jihar Adamawa. Ba zuwa gaida makoki, gaida ba zuwa taziya take yi ba, ba zuwa ziyara take yi ba. Ta tare ta koma Abuja tana da takurawa parastatal, tana bin office office da na faɗa a baya don a karɓi Adamawa a bata. Tun ranar da shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa har yau bata samu ganin shugaban ƙasa da ido ba.
Ta nemi hanyar da za ta ga shugaban ƙasa don ta kai ƙorafin a karɓi Adamawa a bata, har yau shugaban ƙasa bai ganta ba. Mataimakin shugaban ƙasa ne take iya gani. Mataimakin shugaban ƙasan ma tun ranar da ya gane cewa tana ɓata masa suna ne ya daina ganinta. Tun yaushe magoya bayanta ba su ga sabbin hotuna ya fito daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa da ita ba? Daga ran ɗin ya kare mutuncinsa, ya gane cewa ana ɓata masa suna, ana yawo da sunansa, ya daina ganin ta shi ɗin ma. A yanzu a halin da ake ciki, duk wanda ka sani mai hannu da shuni a gwamnatin nan yana gudunta. Don me? Alaƙa da ita ma ɓata suna ne. Domin da zarar ta manne maka, ta yi hoto da kai, za ta tura ma 'yan gidanta su ci gaba da yadawa a kafafen yada labaru da sunan za a karɓi Adamawa a bata. So don haka ni maganan da nake al'umma su fahimta a nan shine siyasa ake yi, kuma zamani ne na demokradiyya wanda idan ka ci ka ƙara kasancewa halattaccen ɗan demokradiyya, idan ka faɗi ka ƙara kasancewa halattaccen ɗan demokradiyya, ka yi haƙuri ka jira gaba. Amma a yanzu ina maka magana, a halin da ake ciki, bata san ya ake ɗawainiya da jam'iyya ba, domin jam'iyya ma takamamme jam'iyya ba ta da shi, don ba wani abu da jam'iyyar APC take yi da ita a jihar Adamawa. Ba ta taɓa sa kanta a cikin wani al'amari na jam'iyyar APC a jihar Adamawa ba. Totally, idan ka binciki al'amarin wannan matan a matsayinta na 'yar takarar jam'iyyar APC, ba wani al'amarin da jam'iyyar APC ke yi a jihar Adamawa wanda yau ta yi involving ɗin kanta koko ta nuna ita 'yar jam'iyya ne. Ko kotun da take zuwa a kotun tribunal, ma'ana kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓe, har aka gama aka tabbatar da nasarar mai girma gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, ba a taɓa ganin yau wani jami'in jam'iyya guda ɗaya ya halarci kotun ba. Ba a taɓa ganin ta kuma tun da aka gama zaɓe har zuwa yau ta yi taro da jam'iyya ko ta ziyarci ofishin jam'iyya ko wasu shugabannin jam'iyya sun ziyarce ta ko sun mara mata baya zuwa kotu ko sun je kotu a matsayinta ko a madadinta. To don haka daga nan ya kamata al'ummar jihar Adamawa su gane cewa matan nan wallahi tallahi ba kishin jihar Adamawa take yi ba. Wannan development da mai girma gwamnan Adamawa yake kawo wa jihar Adamawa a yanzu, da ta yi mubaya'a, da ta sudada, da ta zo ta marawa wannan gwamnatin baya an ci gaba da wai don me take neman gwamnatin jihar Adamawa ne? Don me take neman shugabanci? Ba don tana ganin akwai ci gaban da za ta iya kawowa ba? To ga wanda yake kawowa. Kuma kotu ta tabbatar da cewa ba ita ba ce halittacciyar gwamnan jihar Adamawa ta ci zaɓe, ga wanda ya ci. To idan da gaske ne tana kishin jihar Adamawa, ta zo ta mara wa mai girma gwamnan jihar Adamawa Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri baya, a tafi tare domin a gina jihar Adamawa. Domin ko maƙiyin jihar Adamawa ne ya ga yadda jihar Adamawa take a yanzu, ya san cewa mai girma gwamna yana gina jihar Adamawa. Kuma jihar Adamawa ba jiha ce wadda irin ki za ki zo ki yi gwamna ba. Wannan muna faɗa a baya. Wa'inda suke shiga kafafen yaɗa labaru suna faɗan ƙaryar rai, suna mai girma gwamna ƙage, suna ɗaga sunanki da martabanki akan ƙarya, wallahi ba son ki suke ba. Su fito su gaya miki cewa baki isa ba. Su fito su gaya miki cewa da sauranki. Su fito su gaya miki cewa gwamnan jihar Adamawa ta hula ce ba ta ɗan kwali ba. To don haka ni kirana ga al'ummar jihar Adamawa wa'inda ba su gane inda gaskiya take ba, su fuskanci reality, su gane inda mai girma gwamna ya dosa, su gane halin da ake ciki, su gane cewa jihar Adamawa jiha ce mai tarbiya, jiha ce kamilalliyar jiha, yanda mai girma gwamna ya sa gyaran jihar Adamawa a gabansa. Kuma da yardan Allah za mu nuna ma al'ummar jihar Adamawa cewa halin da ake ciki mai girma gwamna shine zakaran gwajin dafi a jihar Adamawa.
Ana magana yanzu haka ana ci gaba da yanke hukunci musamman ma na 'yan majalisar tarayya da kuma ainihin su gwamnoni. A nan jihar Adamawa wani hali ake ciki dangane da waɗannan kotuka da suke yanke hukunci musamman ga 'yan majalisar wakilai na tarayya?
To wannan ba abu ne wanda za a yi ƙorafi a kai ba. Abu ne wanda wani hukuncin idan ka gani ba a kada abun da za ka faɗa sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kaga abun da yasa nake gaya maka haka, akwai ɗan majalisar mu wadda kotun ɗaukar ƙara ta kora, ma'ana in ce ta yanke hukunci a kansa.
mai wakiltar mazaɓar Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da mazaɓar Gire, Honorable Salihu Abba Gire kenan, wanda cire wannan ɗan talikin a kujeran da aka cire ba ƙaramin bala'i ba ne ga mutanen wa'innan mazaɓan. Wannan ɗan talikin Honorable Abba Gire alkhairi ne ga al'ummar jihar Adamawa baki ɗaya, ba ma iya mazaɓu guda uku nan ba. Domin idan aka ce mazaɓu guda uku nan, wakilcin da ya je da project ɗin da ya shirya kawowa wa'innan mazaɓun, ba iya mazaɓun kaɗai za su amfana da shi ba, al'ummar jihar Adamawa ne gaba ɗaya za ta amfana da shi. To don haka jajirtaccen ɗan siyasa ne aka dakatar, asara ne babba, wanda ni kuma ina gani wallahi in ma da hannun wani a cire wannan ɗan talikin, za su fara nadama, za su fara nadama kamun nan sauran al'ummar da ke waje su yi nadama.
Wani zai ce don mi kotu ta yanke hukunci ta tribunal cewa Ahmadu Fintiri shi ya nasara, kun ji daɗi, ita kuma wannan kotun ta yanke hukunci cewa wannan ɗan majalisa bai cancanta ba, kuma kun hito kuna sukata.
Ba maganan bai cancanta ba, mene ma'ana bai cancanta ba? Idan ka ce bai cancanta ba, bai da kwarjinin yi, bai da ƙarfin yi, bai da tunanin yi, bai da kuma da ilimin yi. Magana ce ake ta takarda, wanda wani lokaci zai iya zama ƙirƙirarren abu. Kuma sai ka lura da cewa alƙalan daban-daban ne, kuma kowane alƙali da abun da ya iya, kowane alƙali da hanyar da ya fi iya ƙwarewa. To don haka mai girma gwamnan jihar Adamawa shari'arsa daban da wannan shari'a. Amma dai ni ina tabbatarwa al'umma cewa ƙudirin shi wannan ɗan majalisar tarayyar da aka kora, wallahi bai kamata a ce an zuba ido har an bari har wannan abun ya tabbata ba, domin asara ne babba ga al'ummar jihar Adamawa. Kuma ya kamata a yi wa al'ummar jihar Adamawa jaje sanadiyan cire, sakamakon cire wannan ɗan majalisa mai mazaɓa guda uku, Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da mazaɓar Gire, domin ba ƙaramin asara ba ne aka yi. Kuma har yau har gobe muna buƙatan Allah ya yawaita irinsu a cikin al'umma, domin irinsu sun yi kaɗan a cikin al'umma.
Me ya sanya ya zama asara, ku da ke da gwamna guda su kutum?
Eh, muna da gwamna, amma kuma gwamna yana wakiltar jihar Adamawa ne, kuma shi wannan ɗan majalisa yana wakiltar wannan mazaɓu guda uku ne. Akwai ci gaban da zai je ya kawo wanda huruminsa ne na mazaɓu guda uku. Gwamna ma ido ne nasa. Shi yasa aka ce a yi wakilin mazaɓu na jiha da na tarayya da na kuma dattabai. Kenan kowa da huruminsa. Akwai hurumin mai girma gwamna, akwai hurumin shi wannan ɗan takarar ɗan majalisar tarayya, akwai kuma hurumin kansila, akwai hurumin shugaban ƙaramar hukuma.
Kana so ka ce kamar wannan ɗan majalisar ma ya fi gwamna amfani kenan?
Ta yaya ɗan majalisa zai fi gwamna amfani? Wai ina baka misali daki-daki ne. Kowane matakala nake hawa, in hau wannan in sauka kan wannan. Na nuna maka amfanin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, gwamnan jihar Adamawa, gwamna ne na gama gari. Ba wani gwamnan da zaka haɗa shi da mai girma gwamnan jihar Adamawa a Najeriya. Domin duk gwamnan da ya mayar da jiharsa yanda mai girma gwamnan jihar Adamawa ya mayar da jihar Adamawa, ya kai a yaba masa. Kuma ya zama zakaran gwajin dafi. Kuma ina tabbatar da cewa ko ƙasar nan ka ba wa mai girma gwamnan jihar Adamawa, zai iya riƙe ta. Domin jihar Adamawa jiha ce very complicated jiha. Duk mutumin da ya iya daurewa ya jimre ya gudanar da shugabancin jihar Adamawa, to zai iya riƙe shugabancin ƙasar nan a gama lafiya da shi. Yanzu a haka ina maka maganan cewa mai girma gwamna ya ba wa shugabannin ƙananan hukumomi umarni, kowane shugaban ƙaramar hukuma ya tabbatar ya yi project na 1 billion, ma'ana na miliyan 1000 a jihar, a ƙaramar hukumarsa. Ya tabbatar. To ka gaya mini, ƙaramar hukuma da aka yi wa aiki na 1 billion ya za ta zama? Ba wai irin jihohin da za su bar ƙananan hukumomi a wulaƙance a jefe ba.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Adamawa?
Sako na ga al'ummar jihar Adamawa, mu tallafa wa mai girma gwamna ya ci gaba da abin da ya fara ya gama. Kuma mu tashi da addu'o'i. Addu'o'i ba wai akan komai ba, addu'o'i akan ya gama abubuwan da ya fara. Allah ya bashi iko. Domin mun san dai nasara da yardan Allah, maganar kotu, tunda har Allah ya fara bashi nasara, to har zuwa ƙarshe in Allah ya yarda shi mai nasara ne. Idan ka lura da yanda shari'o'i ke tafiya yanzu a Najeriya, za ka ga cewa judiciary ta ƙara samun gyaruwa. Domin ba yanda aka saba yin shari'o'i ba ne ake yi a yanzu. Ba maganar rashawa, ba maganar cin hanci. Alƙalan da ake aiki da su a yanzu ba za ma ka gansu ba, balle ka kai musu cin hanci.
Ba za ka ga alƙalin ba, ba za ma ka san waye alƙalin naka ba ma in ka bincika. To don haka mu muna godiya ga ita kotun ma tukuna, judiciary muna mata godiya. Kuma mai girma gamna, tsarinsa a jihar Adamawa tsari ne wanda ya kamata kowane gamna a Najeriya ya yi koyi da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.